Ku je ina? Ku je ina? Har kike ce mai ku tafi, ina za ki kai shi? Shin baki san cewa yana da matar da zai aura bane ba? Saboda kin rasa mijin da zaki aura shine zaki biyo min saurayi? Ku shiga ɗaki? Lalle kuwa yau kin tago mat ɗin da duk duniya babu.
Tsaya ki ji.
Kaka gaya min magana ka min shiru. Maci amana kawai. Me kuma kake nema a wajena? Me za ka samu a jikinta? Ni ba matar da zaka aura ne fa, amma ka kawo wata ɗakin ka? To ina so ki sani, wallahi yau ba za ki taɓa fita a cikin gidan nan ba. Ban ka sani ba. Ina so ka sani. Wallahi yau duka sai na ƙona mu mun mutu a cikin gidan nan. Idan kika saka kafa kuma kar ki gaya min magana, kada ki gaya min magana, na gaya miki ko?
Kin gane, Nana?
Kar ka ce min komai, kar ka ce min komai, me za ka gaya min?
Ki saurare ni ki ji mana.
Kar ka ce min komai na ce, a'a.
Kin gane? Minti 1 zaki bani, wallahi zan miki bayani da zaki fahimce ni.
Idan ka ƙara yin wata magana, wallahi sai na yi niyyar abin da yanzu nake son aikata, yanzu yanzu nan sai na aikata shi.
Kin gane? Wannan da kike gani.
Munafuka kawai, ta tsaya ta wani shiru shiru.
Me zaki? Me haka? Me zaki mata? Me haka? Zaki saurare ni mana. Ya daga zuwa ko kin kama.
Da wuka na zo sai na kashe ki a nan wajen, sai na kashe ki.
Ba a rayuwa haka, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki, ba wai kawai daga zuwa ki ce zaki fara hayaniya haka ba. Kin ji?
Saboda ta rasa mijin aure ba, saboda ta rasa tana yawan iskanci ba.
Kwata kwata.
Ai daga gani ta wannan yar iska ce, tunda ta iya biyo namiji ɗakin shi. Tana mutsi mutsi da ido. Tana mutsi mutsi da ido.
Da zaki fahimce ni daga baya.
Babu abin da zan fahimta, fahimta ta ɗaya ne, shine yau ka sani dukan mu sai mun mutu a cikin nan gidan. Babu wanda zai tsira, wallahi ba Ba zan saurare ka ba.
Yanzu ba za ki saurare ni ba? Yanzu ba ki saurare ni miki bayani ba?
Wallahi ba zan saurare ka ba, matuci azzalimi kawai. Ka kawo wata ɗaki, me za ka yi a ciki? Wallahi yau ka sani sai na ƙona mu, wallahi na gaya maka. Wallahi ka san Allah zan iya yin komai akan in dai akan san ka ne, ina so in gaya maka.
Nana, Nana, Nana.
Dan Allah ne duka samu ka lallaba ta mu tafi, dan Allah.
Kake da mu, bari bari. Ina zo mana, ki zo ki ji dan girman Allah. Kin ji? Ah, me haka? Me haka? Me haka?
Idan ba ka matsa ba.
Me zaki?
Idan ba ka matsa min ba, ta kanka zan fara kafin in koma.
Dan Allah ki tsaki saurare ni. Me haka dan girman Allah?
Idan ka ga na ƙyale ta a cikin gidan nan ko kuma wallahi na baka ka fita ko, sai dai in kama ni kai kamar da wuya na ka take ni na faɗi na mutu. Sai ka tsallake gawa ta ka fita ka je inda za ku.
Ki ba dan girman Allah ki bani dama miki.
Ka matsa fa na ce maka. Ka matsa fa.
Ki bani dama miki.
Idan baka matsa ba sai na sheme ka sannan in koma ta kanta ni ma a kashe ni.
Dan Allah aje wannan abu.
Ba zan ajiye ba.
Ki aje mana dan Allah.
Ba zan ajiye ba, na ce ka ƙyale ni mana.
A'a, me haka?
Mutsi mutsi take da ido. Wallahi ke.
Dan Allah ki wannan abu. Aje wannan abu. Ki aje ki ji. Ki aje wannan abin ki ji. Kin ji?
Ka matsa.
Ki bani aran ki bani hankali ki bani Akan mi zan matsa to?
Ka matsa min fa kawai shine kwanciyar hankali.
Me haka dan girman Allah?
Ka matsa min kawai.
Minti 1 zaki bani abin da ke dan Allah ki.
Ba abin da zan tsaya in ji.
Inda zamu je yana da muhimmanci, dan Allah dan Allah.
Idan fa ka gana baka ka fita a cikin gidan nan, to wallahi sai dai in wuya na ka kama ka murɗe shi ka take ni na faɗi da mutu, sai ka koyi ku tsallaka gawa ta sannan koci.
Nana.
Amma idan ban sheme ka ba, Allah ya tsine min sannan in koma ta kanta in gicciye ta.
Nana, ba lokaci. Dan Allah ki Nana. Dan
Ba kina murmushi kina mutsi mutsi da ido ba.
Kasimu. Ka kyauta. Na aiko kanwarka ta zo ta kira ka, ka zo asibiti akan a ɗibi jinin ka ƙara wa mahaifiyarka. Amma ka yi jirki so da baka ɗauke ta da daraja ba. To Allah ya mata rasuwa.
Ina son ka. Ba na son daidai saƙon ɗaya zuciyata ta yi kuka a kanka, sai dai ta kasance farin ciki.
Ki kyau, in ban da abinki. Ta yaya zan karɓi soyayyanki? Bayan duniya da kowa da kowa sun san cewa ina da 'yan mata buru buru. Ni da ke gani, soyayya 'yan mata sun ishe ni. Saboda haka, ki yi haƙuri.
Masoyina, wallahi ina son ka fiye da kaina. Ina so ka sani. Tabbas idan ka ce ka guje ni, to wallahi sai na tsine maka ne. Idan kuma ka bari na yi kuka, to tabbas zan zarto mai bakanta ma zuciya. Idan zuciya kuma ta kasance ta saka ta farin ciki, to ni ma zan kasance mai saka ta farin ciki a koda yaushe. Ba zan taɓa barin ta ta kuka.
Raga, raga, tabbas na hangi wata raga wacce ta ita nake hangawa, nake hango soyayya. Soyayya kina raina, kuma na yi zambe.
Ya kai hasken annurina, ya kai wanda zuciyata take gani ta ji daɗi, ba wai ta baƙin ciki ba. A kaf mazan duka duniya, idan ba fuskata ta kallata ka ba, ba na jin daɗi a rayuwata sai ka. Ina so ka karɓi soyayyata don Allah. Kada ka ce ba ka so na. Tabbas ko idan ka ce ba ka so na, to a yau ba zan ƙara kwanan duniya ba.
Gaskiya na san ki takaici. To amma abin da kike sani shine, ni gaskiya tun a zamanin sangaya na yin soyayya. Ki haƙuri kawai.
Dan Allah ka taimaka mu. Wallahi ina son ka.
Ki haƙuri ne? Ki haƙuri ki ji? Kina son.
Masoyi, wallahi ne kawai idan na zo na kalla wannan fuskar taka sai in ji daɗi a zuciyata. Ka san wani abu kuwa? Tana burge ni.
Zan ci ubanki! Ni za a yaudara! Ni za a damfara! To bara ki ji, na zama ɗan kidnapping. Ni ɗan iska ne, zan yi cikin shege. What?
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Suwaye? Mazaje ne.